Masu kallon da sauraron mu, assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shiri na Canji Leƙa Gidan Kowa. Shirin da kan zo muku daga nan gidan talabijin Farin Wata da kuma gidajen rediyon Vision FM wanda ke Kano da Kaduna da Kebbi da Sokoto da Abuja da Gombe har ma da Katsina. Shirin Canji Leƙa Gidan Kowa shiri ne da kan yi nazari da tsokaci akan canje-canje da ƙalubalensu da gwamnatin Shugaba Muhammadu Buhari ta yi wa 'yan ƙasa alƙawari za ta kawo tun lokacin da aka zaɓe ta. Kuma haɗaɗɗiyar ƙungiyar ceto al'umma ta Najeriya ce ke ɗaukar nauyin kawo wannan shiri ga masu kallonmu da kuma sauraronmu. A shirin na yau muna tare da ministan shari'a kuma babban lauya na gwamnatin tarayyar Najeriya, Abubakar Malami. Za mu tattauna ne mu duba irin tsari da gwamnatin Shugaba Muhammadu Buhari ta fito da su wurin yaƙar wannan cuta ta coronavirus da gwamnatin take ɗaukar nauyin wato hana ta yaɗuwa, ganin irin ɓarnar da aka ga ta yi a sassa na duniya daban-daban. A lokaci irin wannan mukan tattauna ne da baƙin da muka gayyato domin su faɗi irin tasiri ko abubuwan da suka fahimta akan abubuwan ko canje-canje da gwamnatin Shugaba Muhammadu Buhari take kawo al'ummar Najeriya tun lokacin da aka zaɓe ta. To amma ganin cewa a wannan karo ya zo da lalura ta wannan cuta ta corona, ya sanya muka ga ya kamata mu tuntuɓi ministan shari'a na Najeriya kuma babban lauya domin mu fara duba idan aka auna irin ayyukan da gwamnatin Goodluck Ebele Jonathan ta yi wurin yaƙar cutar nan ta Ebola da kuma irin jinjina mata da aka yi akan ba a bari cutar ta bazu ba. Ya za ka duba matakan da gwamnatin Buhari ita kuma take ɗauka domin shawo kan bazuwar wannan ciwo wanda ga alama ya mahi Ebola yin barna ga al'umma idan ba a shawo kansa ba?
Matsaloli waɗanda suke da nasaba da shugabanci da kuma nasaba da gudanar da zamantakewa irin ta al'umma, matsaloli ne waɗanda ginshiƙin gudanar da su, ginshiƙin aiwatar da su ya ta'allaka a kan doka. Ta huskar doka, kamar da ka sani, tsarin mulkinmu na tarayyar Najeriya ya zo da tanade-tanade waɗanda suka tabbatar da haƙƙin al'umma, haƙƙin ɗan adam na walwala, na abin da ya danganci matsalolin cewa baka tauye ma mutum ma'auninsa ta kowace huska, musamman in dai ba doka ta yi tanadi ta na wannan huska ba. To yau an wayi gari Allah da ikonsa ya kawo jaraba a faɗin duniya wadda ke da nasaba da annoba ta abin da ya danganci bazuwa, wanzuwa da watsuwar matsalar da ke da nasaba da ainihin lafiya ta huskar cutar da ake kira coronavirus ko kuma COVID-19 kamar yadda aka yi mata lakabi. Ba za ka iya yanke mahukunci, wato gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, hukunci na yin nasara ko akasin haka ba ta huskar ainihin matakai da aka ɗauka ta wannan doka, sai ka dibe su akan ma'auni na doka, ka dibe su akan ma'auni na abubuwan da ke haddasuwa da ke faruwa a sauran ƙasashe na duniya, bisa la'akari da cewa cuta ce wadda ta bazu a duniya. To ma'auninka na an yi nasara daga ɓangaren shugabanci na Najeriya ƙarƙashin shugabancin Muhammadu Buhari ko ba a yi ba, shine me aka yi a ƙasa, me ke haddasuwa a faɗin duniya. Ta huskar ƙasa akwai, muna da dokoki kamar irin su dokar Quarantine Act wadda ta yi tanadi cewa idan an samu damuwa wadda ke da nasaba da annoba, shugaban ƙasa yana da dama na ya kange hada-hada al'umma domin ganin da cewa ainihin damuwar ko annobar ba ta wanzu ba. Mai shugaban ƙasa ya yi ta wannan huska. Haka tsarin mulki na ƙasa shi ma ya yi tanade-tanade a yanayi na cewa idan an samu damuwa makamanciya irin ta annoba, shugaban ƙasa yana da haƙƙi na ya ɗauki matakai na yin umarnin da ke tauye ma'aunin mutane ta huska hada-hada, musamman idan ainihin tauye ma'aunin nan Bai wuce kwana 10 ba ko da bai waiwayi majalisar tarayya ta ƙasa ba. To a cikin wannan yanayi ne gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari na farko ta ɗauki matakai na ganin da cewa na bin bahasin dokoki, aka dibi doka, aka fahimci doka tsarin mulki na ƙasa ya ba shugaban ƙasa Muhammadu Buhari haƙƙi na ainihin ya kange ainihin walawala, kai kawo na jama'a cikin yanayi na annoba. Aka dibi ita Quarantine Act, aka dibi cewa ta sharɗanta cewa idan akwai damuwa irin ta annoba, ya wajaba ya shugaban ƙasa yana da haƙƙi, yana da dama na ya kange hada-hadar jama'a. Aka dibi dokoki na ƙasa da ƙasa bisa la'akari da cewa wannan annoba annoba ce wadda ta bazu a duniya. Aka fahimci cewa kan ire-iren waɗannan dokoki na ƙasa da ƙasa, ɓangaren Afirka da ɓangaren duniya gaba ɗayanta, akwai dokoki da suka ba shugaban ƙasa dama na ya kange ainihin hada-hadar jama'a. Manufa dangane da kange hada-hadar jama'a ba manufa ba ce ta son rai, a manufa ce ta ganin cewa yana ɗaya daga cikin hanyoyi da ƙasashe na duniya da hukumomi na lafiya na gida da waje na duniya suka amince cewa ake iya bi na hana yawaitar ainihin hasarar rayuka, yawaitar watsuwar annobar tsakankanin mutane. Saboda haka, duk da yake tsarin mulkin ƙasa na Najeriya ya ba 'yan Najeriya dama ta kai kawo da hada-hada masu ainihin masu lafiya, to har ila yau su kuma marasa lafiya ya wajaba a iske cewa an kange su domin ba su cutatar da masu lafiyar ba. Saboda haka mu'amala ce ta dibin ma'auni a kan huska ta alfanu, akan huska ta alheri, akan me zama. Idan kana da mutum ɗaya wanda ya kamu da cuta ta coronavirus wanda ke iya ainihin atishawa ya ainihin jayo halakar mutum 100, to ya wajaba gare mu a matsayi na gwamnati, mutum ɗaya na a kange shi domin wato a tauye nashi haƙƙi na kai kawo domin zaman lafiyar mutum 100 ko fiye.
To amma a yanzu an ga kamar bazuwar ciwon bai kamarin da ya kai a ɗauki irin wannan matakan batun da 'yan tsiraru ne aka ga sun fara shigowa da shi daga ƙasashen waje, kuma watakila tsananin shi bai kai wato kwarara har waɗansu sassa na ƙasa ba. Sai aka kama matakin da aka ɗauka na rufe ƙasar baki ɗaya ya takura wa mutane fiye da misali. Wannan bai ba dokokin nan kamar cin karo da bukatu na mafi yawan al'ummar Najeriya ba wurin aiwatar da su?
Ai ina ganin abin da ya ba da dama, ya ba Alhaji Umar Faruk dama ta kasancewar ya zauna a wannan rana, a wannan lokaci, yana yin intabiyu saboda ainihin hasarar rayuka, mace-mace ba su yawaita ba. Da kila yanzu yana cikin waɗanda ke karɓar gaisuwa ko kuma kasance cikin waɗanda ke makabarta kan ainihin ba da gudunmuwa ta binne yawaitar jama'a waɗanda suka kamu. Abin la'akari a nan shine nasarar da aka samu ya zama ainihin aka tauye yawaitar annobar shine tauye ma'auni wanda an yi na hada-hadar waɗanda suka kamu, aka keɓance su, aka killace su, aka hana su ta'ammuli da kai kawo tsakankanin sauran jama'a waɗanda ba su kamu ba. Abin misali a nan ƙasa Amerika, duk da ƙarfinta ta huskar tattalin arziki, duk da shirinta ta huskar abin da ya danganci matsaloli da ke da nasaba da kiwon lafiya da ainihin mu'amalolinta da ƙasashen duniya na ainihin a nemi a kawo ɗauki, a kawo ɗauki cikin gaugawa, yau an waye gari tana ɗaya daga cikin ƙasashe mafi waɗanda suka fi yawaitar samun mace-mace, hasarar rayuka a sanadiyyar da ta danganci mu'amalar annoba. To ka ƙaddarta Najeriya wadda ba ta da tarihin wannan matsalar, Najeriya wadda ba ta da wani shiri kamin yanzu wanda ke da nasaba da shirya wurare na gwaji da ire-ire makamantansu, an bar ta sake. Annoban nan mutum 50 ko 100 sun shigo, sun yi ta'ammuli da mutum miliyan 50 cikin ƙanƙanin lokaci. To me zai faru? Da zuta labarin da ake yi labari ne na yawaitar mace-mace tsakankanin al'umma. Amma yau saboda matakai waɗanda wannan gwamnatin tarayya ƙarƙashin shugabancin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta ɗauka na gaugawa, an wayi gari gaba ɗaya cikin tsawon lokacin da annobar nan ta bayyana zuwa yanzu mutum biyu ne rayukan da aka yi hasara a Najeriya, rayuka biyu ne.
An wayi gari daga cikin kusan mutum 200 da sun ka kamu, an samu tabbacin cewa fiye da mutum 20 sun warke, an ba su kulawa ta gaugawa, sun warke kuma an sallame su. Saboda ka abin la'akari a nan shine, shin za ka ce an yi nasara ne ko a'a za ka ce ainihin an tauye ma'aunin kai kawo na al'umma? An sata a nan shine an yi gagaruman nasara, nasarar da ta tabbata ta hanyar ganin cewa mutum biyu ne kawai suka rasa rayukansu tsawon lokaci wanda ƙasashe manya sun fuskanci barazana ta mutane hasarar rayuka dubbai. A cikin yanayin da wasu ƙasashe manya suka fuskanci barazanar rasa rayuka dubbai, Najeriya mutum biyu ta rasa. A yanayin da wasu ƙasashe na duniya suka zama sun rasa makama akan abin da ya danganci ba da magani ko kuma maganin ita wannan annoba, Najeriya ta yi nasarar warkar da mutum kusan 20 sun koma akan nasu mu'amaloli. A cikin ƙanƙanin lokaci Najeriya ta yi tanadi ta huskar abin da ya danganci dokoki waɗanda za su ba da dama a ɗauki matakai na kota kwana na ganin da cewa wannan annobar bata yawaita ba. A cikin ƙanƙanin lokaci Najeriya ta yi tanadi na kayan aiki, ta yi tanadi na ma'aikata, ta yi tanadi na wuraren kange waɗanda ake ganin da cewa ake zargi da cewa sun kamu da wannan cuta. Saboda ala kulli halin, ta kowane ma'auni ka diba, ko ma'aunin doka, ko ma'auni na ainihin auna abin da ya faru wasu ƙasashe manya da kuma abin da ya faru ƙasashen duniya, ko na ma'auni na ba da kayan aiki, ko ma'auni na ba da ma'aikatan lafiya domin ganin cewa an yi maganin yawaita wannan cuta, Najeriya a ƙarƙashin shugabancin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta taka rawar gani, kuma kwalliya ta biya kuɗin sabulu akan matakan da ta ɗauka na doka, akan matakan da ta ɗauka na ba da kuɗaɗe na yin aiki, akan matakan da ta ɗauka na ba da wuraren aiki da kuma ma'aikata ta huskar lafiya domin ganin da cewa an ɗauki mataki ingantacce na hana yaɗuwar wannan cuta.
Amma ana ganin saku-sakun da gwamnatin ta yi tun farko da aka ji ciwon ya fara bula a ƙasashen da Najeriya ke da mu'amala da su, ya kamata a ce an rufe tashoshin jiragen sama da na ƙasa da ma na wato iyakoki na ƙasa da ƙasa domin a ɗauki matakan hana ciwon nan ko masu ciwon nan shigowa. Ba ka ganin cewa inda tun farko duk wanda ya shigo an yi abin da ƙasar Rasha ta yi, an tsaye da shi na sati 2, an tabbatar da lafiyar shi kafin a bari shigo cikin jama'a, da a yau ba a ma labarin wani ya mutu ko kuma a ma hana mutanen ƙasa yawo na neman abinci su na yau da kullum?
Rasha ita kanta da ta ɗauki mataki, nasarar da ta samu ba ta wuce nasarar da Najeriya ta samu ba akan matakai waɗanda ta ɗauka. Saboda haka Najeriya idan ta rasa mutum biyu, ba ni da ma'auni na mutum nawa suka rasa rayukansu a Rasha, amma ina baka tabbacin cewa sun fi ƙarfin mutum biyu.
Eh, amma dai inda ba su ɗauki matakai ba kuma akan kari, da bazuwar ciwon da yake ƙasashen Turai, da ita ma Rasha ta shiga gaba. Abinda wasu ke magana shine a fadar gwamnati ma akwai jami'an gwamnati da suka dawo daga tafiye-tafiye ba su bi ka'ida da aka shimfiɗa na cewar su killace kansu na sati 2 kafin su shigo su yi walwala da jama'a ba. Haka ma majalisar ƙasa ana zargin haka, haka masu gwamnoni, wato kamar dokokin ba a bi da su bisa ka'idar da gwamnati ta shimfiɗa ba. Wasu 'yan lele ne, wasu kuma an bari an takura musu an sun bi ka'ida.
Mu'amala ko kuma hukunci akan cewa an ɗauki mataki akan kari ba hukunci ba ne wanda yake ɓantu game da abin da ya danganci rufe bododi ko kuma rufe wurare da ke da nasaba da saukar jirage. Wato mu'amala ce wadda ta ƙunshi matakai daban-daban da kuma ɗaukar matakan a lokacin da ya dace. Idan kana maganar abin da ya danganci rufe ainihin wurin shiga da fice, wato irin hilayen jirgin sama da bododi na Najeriya, mu'amala ce wadda ke da nasaba da doka. Saboda ka lokacin da annoba ta taso, kana da buƙata da ka yi shiri kan abin da ya danganci doka, domin gwamnati tana wanzuwa akan mu'amala ta doka, ba akan mu'amala ta son rai da ainihin aikata abin da aka so a cikin yanayin da aka so. So lokacin da gwamnati ta fara ɗaukan mataki na doka, maganar cewa ainihin ka yi unhwani da rufe boda ko rufe filayen sama ba tare da kawaiwai da cewa ba daga lokacin da matsalar nan ta haddasu an fara ɗaukar matakan toka, matakai na aiwatar da doka ko kuma shirya doka wadda ta danga za ta ba da dama a rufe jiragen sama ko bododi, to baka yi ma gwamnati adalci ba idan ka keɓantar da biyan buƙata akan rufe boda ko biyan buƙata akan hilayen jirgin sama lokacin da ake ƙoƙarin Aiwatar da dokar da ta ba da dama a rufe su. Saboda haka babu wata gaba.
To ita maganar su ma'aikata manyan kusoshin gwamnati da suka shigo, su ma ana gan su na cikin wanda suka baza ciwon a cikin ƙasa a wurin mu'amalar da suka kama waɗansu gwamnoni da babban jami'i a fadar gwamnatin ƙasa da dai sauransu.
Daga lokacin da aka rufe boda ta fuskar ƙasa ko ta fuskar jiragen sama, babu wani ɗan lele a mataki na gwamnatin tarayya ko a mataki na jiha wanda ainihin gwamnati ta kau da kai ta fuskar aikin dokar domin biyan bukatarsa. Saboda haka abin da nake ƙoƙarin in nuna, ainihin gwamnati bata nuna wani fifiko, wata soyayya ko kuma kau da kai game da aiki irin na doka da zartar da ita a sanadiyar buƙatar wasu keɓantaccen mutane saboda wani matsayi da suke riƙe da shi a gwamnatin tarayya ko wani abu makamancinsa. Amma a gaskiya al'amari, lokacin da doka ta haddasu, kowa ya yi da'a da ita. Matakan da aka ɗauka da doka ta sanar na cewa a killace wane da wane waɗanda suka yi tafiya a cikin wannan yanayi, an ɗauki matakin neman su, an ɗauki matakin killace su ba tare da la'akari da matakin da suke ɗauke da shi a matsayi na gwamnatin tarayya ba kuma mataki na jihohi. Saboda haka abin la'akari shine doka a ƙarƙashin shugabancin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta yi aiki a kan tsari na ba sani ba sabo, ba ɗan lele ba ɗan bowa, akan abin da ya danganci ganin cewa ainihin ta yi aiki domin kare al'umma na ganin da cewa al'umma ba su shiga cikin yanayi na la haula wala quwwata ba a sanadiyyar ƙin ɗa'a ga matakai waɗanda gwamnati ta sharɗanta da kuma dokoki waɗanda ta tabbatar da su.
To na san cewa gwamnati ta yi la'akari da irin kunci da wahaloli da waɗanda ke hannu baka hannu akushi a rayuwarsa, ta yadda ba za su iya ciyar da kansu ba a kowace rana sai da su nemi abinci. An yi wani tanadi da za a ba su tallafi, amma tallafin nan bai kai ga ko baya kai ga waɗanda watakila za su bukace shi. Kuma ana zargin jami'an da gwamnati ta sa su rarraba wannan suna kawo magana siyasa a ciki. Akwai waɗansu da in ba ɗan jam'iyyar su kake ba, ba lalle ne ka samu moriyar wannan ba. Kuma rashin tsari akan kari ya sanya ɗan jinkirin da aka samu har an fara samu wasu suna amfani da wannan damar gurin aikata laifuka na ƙwace dukiyar jama'a, yin sace-sace, tare hanyoyi cikin unguwanni, tun da jami'an tsaro suna hidimar killace ƙasa daga yawace-yawace na mutane domin hana bazuwar wannan ciwo. Ba ganin kamar wannan yunkurin na tallafin da gwamnati ta tsara shina da matsalar da ke buƙatar sai an duba an yi mata gyara domin kada ƙangin da wahalolin su ci gaba da wanzuwa cikin jama'a?
To ina ganin abin da ya kamata ka yi la'akari da shi musamman akan ita wannan gwamnati ta shugaban ƙasa Muhammadu Buhari dangane da abin da ya danganci tallafi da taimakon al'umma, lura da haƙƙoƙi na masu rauni, shine a karo na farko a cikin tarihin Najeriya babu wata gwamnati tun kafa Najeriya a matsayin ƙasa wadda ta taɓa keɓe kuɗi dala Amerika miliyan 322 keɓance kancokam domin biyan buƙatar marasa ƙarfi, domin taimaka ma marasa aikin yi, domin taimaka ma masu rauni, in bayan gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Saboda ka zuwa da wannan shiri shi kanshi kamin haddasuwa annoba, a cikin lokacin da ake cikin yanayi na walwala, ya tabbata ma da sharaɗi na cewa gwamnati ta ginu akan tausayin al'umma, akan tallafa ma marasa ƙarfi, akan tallafa ma al'umma marasa aikin yi. To har ila yau abin da nake ƙoƙarin in nuna ma a sanadiyar wannan tsari, tsarin da ta zo da shi na ganin da cewa su waɗannan al'umma waɗanda ake son al'amura na jinƙai su kai gare su, an zo da jadawali na tsari wanda duk duniya ta amince da shi akan cewa yana ɗaya daga cikin ingantattun tsare-tsare da gwamnatoci a faɗin duniya suka zo da shi, wanda kuma ya kai ga biyan buƙata, ya zama waɗanda aka nufa da shi abin ya kai gare su.
To a nan ne matsalar take, don ana zargin cewa tsarin na farko da gwamnati ke da shi kafin wannan coronavirus ta shigo a yaƙe ta da ba da tallafi da taimako ga al'umma, tsarin ya fi wato morewa 'yan siyasar jam'iyyar APC waɗanda su ne suka fito da tsarin, kuma kamar magoya bayan su ne ake ganin sun sa a ciki. Yanzu da yake wannan bazuwar ta yawa, ba maganar siyasa ake ba, anya ba ganin akwai buƙatar a canza wannan jadawalin ko wannan jerin sunayen da hukumomi ko ƙungiyoyin jam'iyyu suke da shi domin a buɗa shi ta yadda waɗanda ba su cikin tsari na farko yanzu sun faɗo tsari na biyu kuma suna tagayyare suna neman a taimake su?
To, zargin da ke da nasaba da siyasa ba ingantacce ba ne. Na farko dai, tsarin nan tsari ne ginu akan tsari na online registration.
Wato wurin ba samar da ma'aikata kenan wannan.
A'a, ba yan power da abubuwa waɗanda suka danganci school feeding programs da ire-iren su, dukkan su tsari ne wanda yake gudana online. Baka da aiki, kayi karatu, za ka yi applying online. Sannan online ɗin nan ba a cewa sai ta yanar gizo, ba a cewa sai ka rubuta APC a goshinka kamin a iya yanke hukuncin cewa ka cancanci haƙƙin a baka. Babu a cikin ainihin bayanan da kake shigarwa mu'amalar jam'iyya, mu'amalar addini ko mu'amalar ƙabilanci ko kuma mu'amalar ɓangare na ƙasa baya cikin abubuwan da ake neman ka ba da bayani akai. Saboda bisa wannan, idan na yanke ma hukuncin cewa zargi ne mara tushe, ba zan yi, ina zaton ban yi kuskure ba, domin tsari da bai nemi.
Amma dai rashin budawa din, saboda akwai talakawa ba su ma san yanar gizo ba, su irin waɗannan su kuma ba ganin kamar inda an tuttura ma shugabannin al'umma, shugabannin ƙananan hukumomi, kamar a yi kwamitoci, kowace ƙaramar hukuma ta yi kwamiti na ingantattun mutane masu mutunci, a ba su wani kaso daidai wa daidai da kowace ƙaramar hukuma domin a rarrabawa waɗanda al'umma suke ganin suna buƙatar taimakon nan, fiye da a dogara akan yanar gizo da wasu ma ba su santa, inda ma akwai inda ma yanar gizo din ba ta kai bana ma a yi amfani da ita.
Amma idan ka yi magana abin da ya danganci shirye-shiryen da gwamnatin tarayya take zuwa da su, dole ne ka fahimci cewa akwai ga tsari irin na mu'amala irin ta Najeriya, akwai tsari na gwamnatocin jihohi, akwai na ƙananan hukumomi. Sannan ta huskar abin da ya danganci ƙasa-ƙasa, akwai tsare-tsare na ward, akwai tsare-tsare na polling unit idan ka danganta shi da mu'amalar da ke da nasaba da siyasa. Abin tambaya a nan, gwamnati ta zo da tsari, wane rawa ce gwamnatoci na jihohi suka yi na ganin da cewa al'umma su? Idan kai magana jiha, gwamnan jiha shi ke da haƙƙi na ganin da cewa abin alheri wanda an ka zo da shi ya kai ga nashi jama'a. Idan ka yi magana a mataki na ƙaramar hukuma, chairman na ƙaramar hukuma shi ke da haƙƙi na ganin da cewa mutanen ƙaramar hukumarsa ya yi tanade-tanade na ganin da cewa in babu centers waɗanda ainihin ko da business centers ne ko makamancinsa, wane shiri chairman ya yi na ganin da cewa ya ɗauki mataki na taimaka ma al'ummarsa sun fa'idantu akan shirye-shiryen da an kai? Wane shiri ainihin mata gwamnatin jiha ta yi na ganin da cewa ta taimaka ma al'ummata na fa'idantuwa da wannan? Wane shiri minista ya yi? Wane shiri manyan ma'aikatan gwamnati suka yi? Saboda haka magana ce ta ainihin gwamnatin tarayya ta zo da tsari, kuma ya wajaba ga dukkan mai faɗa a ji, ga dukkan wanda ke da wani haƙƙi ta fuskar mu'amala, ya taimaka ma al'ummarsa na ganin da cewa sun kai ga biyan buƙata. Saboda haka idan an samu rauni ta huskar kasawa na ainihin taimaka ma al'umma su kai ga biyan buƙata ta huskar samun wannan abin, tambaya shine wake da haƙƙi na taimaka musu? Gwamnatin tarayya ce za ta koma a mataki na jiha ta ce tana jawo 'yan jiha tana ɗora su, ko a in an kai a mataki na jiha gwamnatin jiha ce ke da wannan mataki? Shugaban karamar hukuma ne idan an kai ga mataki na ƙananan hukumomi ke da wannan haƙƙi, ko a'a gwamnatin tarayya dole sai ta baro mataki na tarayya har ila yau ta koma har a mataki na ƙananan hukumomi? Saboda ka abu mafi a'ala, ba za ka ce kowane irin tsari aka zo da shi ba, ba za a rasa ƙorafe-ƙorafe ba. Amma abin mafi a'ala shi abin tambaya shine haƙƙin waye? Ba ka da haƙƙi na ainihin tilasta doki ya sha ruwa idan ka kai shi mashaya, amma kana da haƙƙin kai shi bakin mashaya, in ya iya ya sha, in ya iya ya bari. Saboda haka gaskiya al'amari, matakan da gwamnatin tarayya kamata ta ɗauka ta ɗauka, ingancin da ya kamata da nagarta da ya kamata ta sa a tsarin tasa, haƙƙi na bin tsarin domin fa'idantuwa kuma haƙƙi ne na gwamnatocin jihohi da gwamnatocin ƙananan hukumomi.
Shirin Canji don Kowa ne yake zo muku daga nan gidan talabijin da farin wata da kuma gidajen rediyon Vision FM. Muna tattaunawa ne da ministan shari'a Abubakar Malami, wanda shine kuma babban lauyan gwamnatin tarayyar Najeriya, inda muke duba ayyuka da ƙalubalen da ake ta fuskanta a Najeriya wurin yaƙi da bazuwar cutar nan ta coronavirus da ke dagargaza duniya. Za mu je hutun rabin lokaci. Idan muka dawo za mu duba irin ƙalubalen da kuma aiwatar da manufofin suka kawo ga jama'a wurin kare haƙoƙin bil'adama da kuma walwala ta rayuwarsu. Sai a dakace mu.
Jama'a barkamu da warhaka. Sunana Aminu Dahiru, wanda nake gabatar muku da shirin nan na tattaunawa da fashin baki, wato ɓangare a cikin shirin namu na Barka da Safiya, wanda muke gayyatar ƙwararru don tattauna akan muhimman batutuwa da ke faruwa na yau da kullum a cikin ƙasarmu Najeriya har ma da ƙasashen ƙetare. Ku ci gaba da kasancewa tare da wannan shirin wanda yake zuwa muku daga ranar Litinin zuwa ran Juma'a da misalin ƙarfe 7 na safe. Sa'annan muna maimaitawa da ƙarfe 5 na yamma har ma da ƙarfe 12 na dare. Ku ci gaba da kasancewa da shirin domin ilmantuwa da kuma daɗa sanin abubuwan da ke faruwa a cikin gida Najeriya har ma da ƙasashen ƙetare.
Kukan Kurciya kuke kallo da saurare daga tashar Farin Wata Shakallo. Ba kowane bayani ke gamsarwa ba, haka ma ba kowane rahoto ke samun cikakkun bayanai ba. Amma a shirin Kukan Kurciya mukan baje komai a faifai ta yadda ƙwararru a ɓangarori da dama sukan warware mana zare da abawa akan al'amura, musamman waɗanda suka shafi yankin Arewa, kamar tsaro, siyasa, tattalin arziki da zamantakewa. Ku ci gaba da kasancewa da ni Al'amin Ciroma a cikin wannan shiri na Kukan Kurciya da kan zo muku a kowace ranar Asabar da misalin ƙarfe 8:30 na dare.
Shigowar NPDP bata canja matsayin ƙuri'un Buhari ba, ba wani canji na musamman.
Amma ba zai yiwu nawa ya kuskure in tsawatar masa ba, sannan wancan in kuskure in ki tsawatar masa in ce ni adali ne ba.
Dama masu hikimar magana kan ce kukan kurciya jawabi ne, sai dai masu hankali ke ganewa.
Tumadala, shirin Canji Leƙa Gidan Kwano ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata da kuma gidajen rediyon Vision FM. Muna tattaunawa ne da ministan shari'a na Najeriya kuma babban lauyan ƙasar, Abubakar Malami. Minista, wani ƙalubale da yanzu ake gani ya bayyana shine a ƙoƙarin da jami'an tsaro suke na aiwatar da wannan tsari na gwamnati tarayyar Najeriya na hana mutane yawatawa da zirga-zirga. Ko da yake daga baya an zo ana ɗaga 'yar ƙafa, ana ba da waɗansu sa'o'i a ba mutane dama su je sayan wasu abubuwa na rayuwarsu su koma gida. Kamar ya zo da kare haƙoƙin 'yan ƙasa wanda ake wa duka, ake takurawa, ake ƙwace ma baburansu ko kuma ake kama su a kai su wurin ajiye motocinsu da dai sauransu a sanadiyar kare wannan doka. Idan ana takure irin waɗannan abubuwan suna faruwa. Kama mutum a kai shi a tsare ko a mai hukunci wani abu ne na daban, amma duka da cin zarafi da jami'an tsaro suke yi wa 'yan ƙasa ya kawo damuwa, irin abubuwan da muke gani da idonmu tunda muna ɗan zagaya ko kuma yake shigowa a yanar gizo wurin sassan yaɗa zumunta, za ka ga wato ɓarnar ta yi tsanani. Wani tanadi ake yi domin tabbatar da cewa jami'an tsaro ba su zaƙe suka wuce malam da karatu ba?
Ina so in fara da cewa matsaloli na rayuwar duniya da mai rai ake yi. Damuwa wadda za ta taso ta cewa an yi duka, an yi shuri ko mari ko bugu, damuwa ce wadda baka dukan gawa, baka shurin gawa, baka bugunta. To saboda haka mataki na farko shine shi kan shi matakin da gwamnati ta ɗauka, wanda yake ba na son ba na shawa ba ne, mataki ne na ba da kariya game da rayukan al'umma. Mataki ne wanda ya zama dole domin kariya ga rayukan al'umma. Gwamnati daga ɓangaren ta ta zo da dokoki ingantacci waɗanda suka sharɗanta ainihin haƙƙin ɗan adam na mutunta shi, haƙƙin ɗan adam na ganin da cewa ainihin ba a takura shi ba in ba buƙata haka ta zama wajibi ba. Saboda haka mutane suna da haƙƙoƙi waɗanda ainihin doka ta tanadar Na ganin da cewa ainihin idan an yi musu ba daidai ba, su ɗauki mataki na shari'a domin tabbatar da haƙoƙinsu cewa an yi musu ba daidai ba ko an ci zarafinsu saɓanin abin da doka ta yi tanadi a kai. Amma gwamnati ba ta tsaya a nan ba. Bayyane yake da cewa ƙorafe-ƙorafe makamancin waɗannan waɗanda suka taso a gida da waje, saboda idan kana bibiye da a kan abin da ya danganci harkokin social media a ƙasashe na duniya ma, za ka ga ana turo ainihin hotuna makamantan waɗannan na wuce makaɗi da rawa daga ɓangaren ma'aikatan tsaro ta huskar ɗaukan matakai na cutarwa zuwa ga al'umma. To a nan ɓangaren Najeriya ina sane cewa shugaba, wato Inspector General na 'yan sanda, ya fito ya yi jawabi, ya yi umarni ga 'yan sanda akan cewa ɗaukan mataki na cin zarafin al'umma domin tabbatar da doka baya akan ƙa'ida. Kuma ina da labarin cewa wasu waɗanda ake zargin da cewa sun wuce makaɗi da rawa tsakankanin ma'aikatan tsaro, ana ɗaukan matakai a kansu na bin bahasi domin tabbatar da cewa zargin ingantacce ne da kuma yin uƙuba inda ya tabbata. Saboda haka abin da nake cewa, na farko, wato mu'amala ce ta ka yi striking a balance, wato ka dibi daidaituwa tsakanin haƙƙin masu ɗa'a ga doka na ganin da cewa sun samu kariya daga sharrin annoba wadda ta haddasu, da kuma ainihin wuce wuri na waɗanda ba su da ɗa'a ga doka na ganin da cewa ba su cutatar da sauran al'umma ba, har ila yau da kuma yin ɗa'a ga doka daga ɓangaren ma'aikata na tsaro na ganin da cewa ba su wuce makaɗi da rawa ba ta cutatar da al'umma, haɗi da waɗanda sun ka zaɓi yi ma doka karan tsaye.
daidaituwa,
Amma dai abin da nake ƙoƙarin in nuna, doka ta yi la'akari da haƙƙin mai ɗa'a a kanta, ta yi la'akari da haƙƙi da kuma yin uƙuba ga mai cutarwa game da bijirewa a kanta, ta kuma yi la'akari ga ma'aikatan tsaro wane mataki ya kamata su bi na ganin da cewa sun yi aiki daidai gwargwado akan tsari na doka. Kuma akan wannan mizani wannan gwamnati a ƙarƙashin shugabancin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari take tafiya. Mai haƙƙi na ganin da cewa an ba shi kariya ta huskar annoba, a tabbatar da haƙƙinsa. Wanda ya bijire ya huskanci tsari na uƙuba akan tsari na doka. Ma'aikatan tsaro waɗanda sun kauce makaɗi da rawa, a ɗauki mataki na yin uƙuba a kansu ganin cewa sun wuce makaɗi da rawa. Saboda haka tsari ne na ainihin kowa ya tsaya matsayinsa bisa la'akari da tsari na doka.
Wata matsala ta kariyar tattalin arziki an hango ta tun da ciwon nan ya fara kunno kai a sassa daban-daban na duniya. Ganin cewa Najeriya ta dogara a abubuwa na man fetur ko albarkatunsu wurin samun kuɗin shigarta. To kowane yanayi aka zo na ƙasa da ƙasa ma shina shafuwar waɗanda ba su da galihu a ƙasa, ko waɗanda ba su da abinci. Wasu dama matsalar tsaro ta sanya sun talautu fiye da misali. Kamar gwamnati ba ta yi la'akari sosai da ɗaukan matakin wadatar da wannan rukunin mutanen ba a daidai lokacin da ake hana mutane yin zirga-zirga na neman abinci su na yau da kullum. Kuma ana zargin matsalar cin hanci da rashawa ta shigo a wannan fannin, inda wasu da aka ba amanar su ɗauki matakan ba da wannan tallafi suke nuna ko bambanci ko su ci mori abin kai tsaye ko su zaɓi waɗansu 'yan tsiraru masu galihu su yi masu. Ya za a yi da irin wannan lalurar da yanzu ta fara haifar da aikata miyagun laifuffuka a cikin karkara ta hanyar neman abinci, inda ake takura wasu, ana musu ƙwace ko ana afka gidansu ana musu sace-sacen kayan abinci?
To ta ɓangaren gwamnati, gaskiya al'amari shine ko akan dokoki ko ƙudurce-ƙudurce da ta zo da su domin ganin cewa an yi maganin ita wannan cuta, wannan annoba, ta kawo la'akari da haƙoƙi na marasa ƙarfi, da buƙata ta mutane ta abinci, da buƙata ta har masu shari'a waɗanda ke da shari'o'i a gaban kotu, waɗanda ainihin ke waɗanda suke da sharaɗi na lokaci domin kammala su. Har ila yau ta kawo sharaɗi na la'akari da buƙatar mutane ta hada-hada akan abubuwan da ke da nasaba da kuɗi.
Saboda abin da nake ƙoƙarin in ce, ta huskar abin da danganci kawo sauƙi ga al'umma na ganin da cewa ba su shiga cikin hali na la haula wala quwwata ba da uquba a sanadiyar waɗannan, ta ba da dama game da abin da danganci matsalolin da ke da nasaba da abinci, ta ba da dama kan abin da ya danganci matsalolin da ke da nasaba da magani, ta ba da dama kan matsalolin da ke da nasaba da hada-hada ta kuɗi, ta ba da dama kan matsaloli da ke da nasaba da abin da danganci shari'a. Saboda haka abin da nake ƙoƙarin shimfiɗa da nake ƙoƙarin in shine, gwamnatin nan a kowace gaba gwamnati ce wadda ta kasance tana la'akari da haƙoƙin al'umma da biyan buƙatarsu da walawalarsu. Ta fuskar tattalin arziki, kamar yadda ka sani, mu'amala ce wadda ta shafi duniya a cikin wannan yanayi, bisa la'akari da cewa wannan annoba ce ta wadda ta shafi duniya baki ɗaya. Amma Najeriya a ƙarƙashin shugabancin Muhammadu shugaban ƙasa Muhammadu Buhari tana da tarihi na ainihin yin ƙalubale da fuskantar matsala gadan-gadan idan ta taso, wanda tana Najeriya yasa Najeriya ta kasance a cikin ɗaiɗaikun ƙasashe na duniya da suka iya fitowa daga kariyar tattalin arziki cikin ƙanƙanin lokaci. Abin da ya danganci ainihin rashin ɗa'a ga doka ta huskar cin zarafin al'umma ko wani abubuwa makamantansu, ko kuma ƙwace da sauran abubuwa makamantansu, kamar yadda ka sani, mu'amala ce ta aikata laifi. Aikata laifin nan tun ranar gini ranar zane, bai da nasaba ba yanzu yake ya haddasu ba. Kamin wannan ainihin annoba ta shigo, muna da damuwa da ke da nasaba da tsaro, damuwa wadda ta danganci ainihin ƙwacen mutane, damuwa wadda ta danganci ainihin Boko Haram, damuwa wadda ta danganci sace-sace, damuwa wadda ta danganci fyaɗe da ire-iren makamantansu. Saboda haka abin da nake cewa, haddasuwar waɗannan laihuhuka ya gabaci damuwa wannan ta annoba, kuma matakan da an ka kasance ana ɗauka a hukumance waɗanda ya ƙaddari Allah da ikonsa yake kawo nasarori daban-daban. Idan ka yi magana da ta danganci Boko Haram, gwamnati nan ta zo a lokacin da wajen ƙananan hukumomi 17 suna hannun wannan ƙungiya ta Boko Haram. Aka waye gari yau babu local government guda da zaka bugun gaba da cewa suna da iko a kai ne keɓance. Idan ka zo ka fuskanci abin da ya danganci ainihin kidnapping, wato ko kuma insurgents, Satan mutane da kuma ainihin Ta'addanci.
Satan mutane. Ta'addanci.
Mun waye gari da hanyar Kaduna a wata gaba ta zama ba ta ma biyuwa. An waye gari a manyan hanyoyinmu abin ya zama ruwan dare. Yau Allah da ikon shi sai ka ɗauki lokaci baka ji cewa ya haddasu ba. Saboda ka abin da nake ƙoƙarin in ce, matakan da gwamnati ta kasance tana ɗauka kamin annoba na ganin da cewa an magance an kuma samu nasarori game da aikata laifuka, ba ta yi gwiwa a ƙasa ba, ƙasa a gwiwa ba na ɗauka su, kuma za a ƙarfafa su na ganin cewa ainihin an ci gaba da samun nasarori. Kuma kamar yadda na ce, idan kana da damuwa wadda ta danganci cin zarafi, yana ɗaya daga cikin dalilan da yasa aka yi tanade-tanade na ɗaga ƙafa kan mu'amalolin kotu da hukuma, domin ya zama wane ma'aikacin tsaro ya ci zarafi na, zan je, wane ya yi min ƙwacen waya, ainihin in kira hukuma da sauransu. Kuma ina ganin an samu inganci dangane da abin da ya danganci ci gaba a Najeriya, wanda yake an wayi gari har wayoyi, wato lambar waya wadda za ka iya kira irin na gaugawa, ko akwai kuɗi a wayarka ko babu, an wanzar da ita a Najeriya domin kawo matakai na ɗaukin gaugawa idan damuwa ta
Amma dai kukan da ake yi shine ko waɗanda aka ba hakkin su saurari masu fatan sanin halin da suke ciki don mu'amala da suka yi da masu ɗauke da wannan ƙwayar cuta ta COVID-19 suna buga wayoyin nan ba a ɗauka, suna aika saƙonni ba a ɗauka. Wato in ba kana da galihu ba, sai a ga cewa akwai ta hanya da masu galihu suke bi su samu a ɗauki wayarsu ko a je a kai bayani kai tsaye gurin waɗannan mutane. Shin wannan ba su ne irin matsalolin da ke sanya za a ga kamar kwalliya ba ta biyan kuɗin sabulu ba, domin mutane da yawa a yanzu suna so su ba da haɗin kai a bincike su, a tabbatar da lahiyar su, domin sun yi hulɗa da waɗanda aka ga sun yi tafiya ƙasar waje amma ba su da hanyar da za a zo a tantance halin da suke ciki?
To gaskiya al'amari shine, kamar da na ce, Idan za ka auna ma'auni na ci gaba game da kowane irin al'amari, sai ka dibe shi akan mahanga ta farko da kuma ka dibe shi akan mahanga ta ƙarshe. Kamin yanzu waɗannan wayoyin da kake maganar cewa ana kira babu samun biyan buƙata, babu su. Saboda ka baka ma kamin yanzu baka ma da hanya wadda za ka ɗaga waya ka kira, don baka da number da za ka kira.
Eh to, amma ina amfani akwai waya amma ko ba a ɗauka?
A'a, ai ina ma bayani ne akan unhwanin. Unhwanin shine gaba ta farko ta baka access na ka kira an same ta. Saboda ka in kuma koke ya shigo na cewa ba a ɗauka, kila saboda ƙarancin ma'aikata ko kuma wani abu makamancinsa, koke ne wanda gwamnati ana yin shi tana kuma mai da martani na gaugawa na ganin cewa an kai ga biyan buƙata. Saboda ka wannan koke wanda kai wanda ke bani da tabbaci a kan shi, koke ne wanda za a diba.
Amma mu muna tabba don muna buga wayoyin domin aikin mu tabbatar.
To a gwamnatance za mu bi bahasi na ganin da cewa to koke ya yawaita cewa wayoyin nan da aka yi tanadi mutane suna koke ba, ko ba sa samu, ko kuma ba a ɗauka, ko kuma ba a samun biyan buƙata. Shi ma kuma sai a samu a ɗaga a wata gaba ta gaba domin ganin da cewa an samu wani ci gaba ta wannan huska.
To ka yi bayanin akan nasarorin gwamnatin Buhari wurin yaƙi da ta'addanci, kamar maganar Boko Haram da sace-sacen mutane. Bayanin da shugaba Buhari ya ce cewa cikin shekara ɗaya in ya zo za a gama da ƙungiyar Boko Haram. Amma an daga baya an zo an canza tsarin ko an canza bayanin, ana cewa yaƙin sunkuru ne da dai sauransu. Inda an yi abubuwa da ya tsara, ga misali bisa ga bayanan da 'yan ƙasa suke da akan tsarin da ya yi, da yaƙin nan bai kawo yanzu ana yin shi ba. Shin kana ganin wannan ci gaba ne har yanzu, ko a'a akwai sakaci daga ɓangaren jami'an tsaro ko rashin ladabtar da waɗanda ake ganin ba sa cika burin da gwamnati ta tsara shi ya sanya lalurar nan ta kawo yanzu ana yin ta?
To idan ka yi magana ko kuma kai koke akan rashin ladabi ko kuma rashin wato ladabi ko da'a akan tsare-tsare da aka shirya su, ina ganin gwamnatin a ƙarƙashin shugabancin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta ɗauki matakai shigowarta a karo na farko na ganin da cewa ainihin an ɗauki matakai na ladabi ga hukumomi na tsaro ko kuma ga jami'an sojoji da makamantansu waɗanda ke gudanar da mu'amalar da ke da nasaba da wannan yaƙi, wanda a sanadiyar haka wasunsu a magana nan da muke yi suna a gurfane a gaban kotu, ana bin bahasin ainihin dukiya wadda ake zargin da cewa sun yi sama da faɗi da ita ta huskar sayan makamai da abubuwa makamantansu. Saboda haka ta huskar ainihin bin bahasi na yin da tabbatar da ɗa'a aiki, ana ɗaukar mataki. Ta huskar abin da ya danganci nasarori game da abin da ya danganci hito na hito da wannan yaƙi na da Boko Haram, la'akari da cewa ainihin ƙananan hukumomi 17 suna hannun 'yan Boko Haram kamin zuwa wannan gwamnati, yau an waye gari gaba ɗayan waɗannan ƙananan hukumomi sun komo ƙarƙashin mulkin Najeriya, ƙarƙashin hannun gwamnati, ya tabbatar da cewa ikirari da awa wadda aka yi ta ɗaukan mataki na ganin cewa ainihin an ci an gama da su kuma an ci ƙarhinsu, an samu nasara. Domin nasara idan kana riƙe da al'amari 100% an ka komo akan babin babu, to magana akan ma'auni na nasara, nasara ta tabbata. Domin me? Domin ka karɓo abin da ke naka. To sabo amma gaskiya al'amari ta huskar abin da ya danganci damuwa irin ta tsaro, kamar yadda muka yi bayani, baƙin abubuwa sun shigo, baƙi irin na yaƙin sunkuru, baƙi irin na sace-sacen mutane, baƙin abubuwa irin na abin da ya danganci fashi da abubuwa makamantansu. Saboda abin da nake ƙoƙarin in ce shine hito na hito da ainihin ayyuka na ta'addanci ana samun gagarumin nasara a kansu. Duk lokacin da suka kunno kansu, abubuwan da muka gani suke suka kasance suna haddasu a wurare irin su a hanyar Kaduna, a Zamfara da ire-iren makamantansu, na ainihin a waye gari ana samun hasarar rayuka, manyan babban hasara, gagarumin hasara. An waye gari yau Allah da ikonsa an sun sauƙaƙa.
Ya sauƙaƙa suka yi, amma minista, mutane da yawa suna ganin taɓarɓarewar tsaron na arewa maso yamma ya fi tsanani a lokacin da shugaba Buhari yana mulki fiye da lokacin da ya karɓe ta hannun Jonathan, ganin irin yawan mutane da aka kashe su jihohin Katsina da Zamfara da ma Sokoto da Niger da dai su har Kaduna. Kamar Ƙauyukan da aka ƙone, dabbobin da aka sata, dukiyoyi na talakawa da aka yi hasara a sanadiyar wato wannan satan mutane. Ba ganin abun damuwa ne da cewar matakan da ake ɗauka watakila har yanzu, duk da ko ana yunkurin, amma dai kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba ne?
To, ban san wane mizani ka yi la'akari da shi na auna ainihin munanan al'amura a waccan gwamnati ta gabata da wannan ba. Amma dai na san idan ka yi unhwani da mizani ko ma'auni na abin da ya danganci ƙananan hukumomi kamar da na ambata waɗanda suke hannun Boko Haram kamin zuwa Ina zuwa arewa maso yamma misali.
A yanzu ina magana arewa maso yamma.
To, idan ka zo kan mizani na abin da ya danganci ita kanta arewa maso yamma keɓance, mun wayi gari a wani lokaci a jihar Kano ranar Juma'a an shiga an kashe mutum fiye da 200 a lokaci guda. Mun wayi gari a wancan lokaci a waccan gwamnatin da aka iske cewa coci-coci da kudancin Najeriya da arewacin Najeriya, arewa maso gabas, arewa maso yamma, da kowane ɓangare na arewa, babu ranar da babu wanda zai iya zuwa coci cikin kwanciyar hankali da limana, babu wanda zai iya zuwa masallaci in ka tsinki abokin tarayyarka a sahu da baƙar leda hankalinka a tashe. Yau wala da ikonsa waɗannan abubuwa sun kau. Mun wayi gari a tafi wani lokaci a waccan gwamnati tafiya ta awa 3 sai kai awa 7, 8 kana ta saboda rashin kwanciyar hankali a yau da yawaitar checkpoints da makamantansu. Saboda haka idan ka dibi waɗannan mizani na ma'auni na abin da ya danganci ƙananan hukumomi, ka dibi a wannan mizani na samun kwanciyar hankali da limana, ka dibi a mizani na irin rayukan da ake hasara a tarayya guda a wancan lokaci 200, 300, ya zama yau ana waye gari sai dai na sunkuru a ɗan kunno kai kuma a mai da martani abi. Ina ganin ba zai kasance adalci a yanke mu wannan hukunci, a wanke ma wannan gwamnati ƙarƙashin shugabancin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari na kasawa ba, bisa la'akari da inda an ka hito. Gaskiya al'amari a tunawan mizani shine ainihin an samu nasarori ta huskar tsaro fiye da abin da an ka samu kamin zuwa wannan gwamnati.
To, lokaci ya halinsa, don haka a nan za mu naɗe tabarmar shirin, sai wani shiri idan Allah ya kai mu.
To, masha
Za mu gaito ko kai ko wani irin ka wanda za mu zo mu tattauna irin waɗannan nasarori da ƙalubale.
To, na gode Alhaji.
Masu kallon mu, iyakacin abin da za mu iya kawo kenan a shirin na Canji Daga Gidan Kowa, inda muka tattauna ta kusan awa ɗaya da ministan shari'a na Najeriya kuma babban lauya Abubakar Malami a gidan talabijin na Farin Wata da kuma gidajen rediyon Vision FM. Sai wani jikon idan Allah kai mu. A madadin shi da sauran abokan aiki da suka tabbatar da shirin ya kawo gare ku, Umar Faruk Musa ne ke muku fatan alheri da kasance a cikin ƙoshin lafiya. Da farko da fatar kuma za a ci gaba da kula da tsaftace hannu da kuma killace kai da kai domin hana bazuwar wannan cuta ta corona da Najeriya ke ƙoƙarin yaƙi da ita. Mu huta lafiya.